Jama'a, kun fahimta? To ku lura, har mushrukan yanzu, har 'yan bidi'an yanzu, irin martanin su kenan. Ka je duk inda ka ga mutum ana maganan addini, yana maganan shaksiyar mutum, to ta ƙare mishi. A ce ai asali ma ba ɗan gari ba ne, a'a baƙo ne, a'a shege ne. To shege shi ba zai yi addini ba? Ai magana ake kar a bauta ma kowa sai Allah, kar a bi kowa ido rufe sai manzan Allah. Haka ne ko? Haka ne, haka ne. To har yau irin martanin kenan. Wani ya zo yana mun martani, wai har gyara glass ɗina yana ma martani. To me ya haɗa maganan addini da gyara glass? Me ya haɗa maganan addini da gyara glass? Babu. Magana ne ta shirka, shirka ce, bidi'a bidi'a ce. Jama'a, mun fahimta? To za mu bi yadda muke karanta na Annabi Nuhu, za ka ji Annabi Hudu, za ka ji Annabi Salihu, za ka ji Annabi Shu'aib. Kowa ya zo sai ya soki shi wadda ake magana da shi, maimakon a yi maganan ga abin da Allah ya ce, ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce. Annabi Musa alaihi salatu wassalam sun tattauna da Fir'auna. Daga cikin martanin da Fir'auna ya taɓa mishi, Annabi Musa ya mai wa'azi, ya razanar da shi lahira, ya nuna mishi ƙarshen duniya, ya nuna mishi ƙarshen munanan ayyuka, duk abin da Allah ya aiko shi ya je ya gaya wa Fir'auna. Wana da Fir'auna fi qaumihi qala ya qaumi alaysa li mulku Misra.
ونادى فرعون هو مهين ولا يكاد يبين.
Wana da Fir'aunu fi qaumihi, da Fir'auna ya tashi zai yi martani wa Annabi Musa, sai ya yi kira a cikin mutanensa, ya ce alaysa li mulku Misra, ba ni ne shugaban Misra ba? To me ka wannan magana? Wa hadhihi al-anharu tajri min tahti, dukkan waɗannan koguna da ƙoramai ba suna gudana ne a ƙasan kafana sai abin da na ce ba? Wannan aka mishi bayani? Afala tubsirun, yace wai ba kwa gani ne ni ne shugaba? Am ana khairun min hadha alladhi huwa mahinun, am ɗin nan bi ma'ana bal, ana khairun min hadha alladhi huwa mahinun, yace musu ai ni ne mafi alkhairi akan wannan wala ya kadu yubin, wadda ko bayani baya iyawa saboda in ina. To me kawo wayannan maganganu? Akwai alaka? Mutumin da yake da mummunar aƙida ya zo magana, za ka samu abin da yake magana a kai. Am ana khairun min hadha alladhi huwa mahinun, yace musu aini ne mafi alkhairi akan wannan walakantaccen, wala yakadu yubin, wadda ko bayani tiryan tiryan baya iyawa. Ma ne ya zo ya ma bayanin ka ta Allah da bauta, sai ka ce kai ba ka ji maganan kurma ba. To haka duk ku dinga bibiyan barna da mabarnata da yadda suke yada barna. Bayewa ta sunna, wallahi duk guguwar da ta zo dai ta ɗebi yan bidi'a, amma wallahi ba za ta ɗebi ahlus sunna ba. Jama'a, mun fahimta? To martanin da suka ma Annabi Nuhu, ai ina jin a cikin suratul Shu'ara ne suka ce anu'minu laka.
قالوا أنؤمن لك واتبعك الأرذلون.
Kalu, suka ce anu'minu laka, za mu ba da gaskiya da kai, mu yi imani da kai, wata ba'akal arzalun, bayan waɗanda suke binka kaskantattu ne, talakawa ne. Amma dai duk kuna jin irin martanin. To haka ne, wani ba laifin da ka mishi, ustazancinka ne kawai ke ba shi haushi. Ba laifin da ka mishi, ba laifin da ka mishi. Jama'a, muna fahimta? Allah ya ce qalal mala'u min qaumi, sai manyan mutane Daga cikin jama'ar Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam suka ce inna lanaraka fi dalalin mubin, mu dai muna ganinka a cikin bata mabayyaniya. Kala ya qaumi, sai ce ya ku mutane na, shi kuma kun ji martanin sa, laysa bi dalalatun, ya ce babu wani bata tattare da ni, walakin ni rasulun min rabbil alamin, ni manzo ne daga Allah ubangijin talikai. Manzo ne daga Allah ubangijin talikai. Ina kun ji martanin sa? Yanzu kun ji martanin bakar magana ce? Ba bakar magana. Ba bakar. To haka aka yi ta yi. Shekara 1000, shekara 50 ne babu, shekara 950 ana wannan dagar. Walakad arsalna nuhan ila qaumihi falabisa fihim alfa sanatin illa 50 ama.
إلى قومه فلبث فيهم ألف سنة إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون.
Walakad arsalna nuhan ila qaumihi, Allah ce hakika mun aiki annabi Nuhu zuwa ga mutanensa, falabitha fihim alfa sanatin, ya zauna cikin mutanen yana da'awa shekara 1000, illa 50 aman, babu shekara 50, 950 da'awar kawai ake yi. Ba su fasa ba, bai fasa ba. Eh, ba su fasa ba, bai fasa ba. To haka barna take, haka barna take. Idan ta taso yi ake kawai, yi ake yi har Allah ya yi hukunci. Yanzu annabi Nuhu ba Allah ya hukunci ba? Su annabi Hudu Allah ba ya hukunci ba? Haka za a zo a yi hukunci tsakaninmu. Eh. Laisa bi dalala, ya ce musu babu bata tattare da ni, walakin ni rasulun min rabbil alamin. Shi yasa annabi Nuhu yana daga cikin mutanen da za ka yi sha'awar ka haɗu da su ranar alkiyama. Eh, amin. Eh, an sha fama. To sai Allah ya ce,
أبلغكم رسالات ربي وأنصح لكم وأعلم من الله ما لا تعلمون.
Ƙala ya ƙaumi, ya ce ya ku mutane na, laisa bi dalalatun, babu bata tattare da ni, walakin ni jin talikai, uballigukum risalati rabbi, ina isar muku da sakonnin Ubangiji na. Kaga shi dan aika ne, shi dan aika. Uballigukum risalati rabbi, ina isar muku da sakonnin Ubangiji na, aike da Ubangiji na ya aiko ni da shi, ya ce ina isar muku, wa ansahu lakum, ina mai nasiha gare ku, wa a'lamu min Allahi ma la ta'lamun, na sani game da Allah abin da ba ku sani. Ana mun wahayi, inji annabi Nuhu, ana isar mun da sakonnin Ubangiji, ya ce na san abin da ba ku sani ba, ku yi imani ku bi Allah. A farkon suratu Nuhu din a cewa inna arsalna nuhan ila qaumihi an anzir
أنا أنذر قوم يأتيهم عذاب أليم.
Qala ya qaumi.
قال يا قوم إني لكم نذير مبين.
Sai ce ani ibudullah wattaquhu wa ati'un.
واتقوه وأطيعون.
Inna arsalna nuhan ila qaumihi, Allah ya ce mun aiki annabi Nuhu zuwa ga mutanensa, an anzir qaumaka, muka ce mishi ka gargaɗi mutanenka, min qabli an ya'tiyahum azabun alim, kafin azaba mai radadi ta zakke musu, ka je ka ja kunnensu ka gargade su. Kala ya qaumi, sai ya ce ya ku mutane na, inni lakum nadhirun mubin, ni mai gargaɗi ne mai bayyanar da gargaɗin zuwa gare ku. Ani ibudullah, ku bauta ma Allah, wattaquhu, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah, wa ati'un, ni kuma ku mun da'a. Kun ga shi bai ce a bauta mai ba, sai ya ce a mai da'a. Uballigukum risalati rabbi, ya ce ina isar muku da sakonnin Ubangiji na, wa ansahu lakum, ina mai nasiha gare ku, wa a'lamu min Allahi ma la ta'lamun, Ina kuma da sani daga Allah abin da ku ba ku da saninsa. Na sani game da al'amarin Ubangiji, na sani game da al'amarin Allah abin da ku ba ku sani ba. Ashe kaga wadda ake ma wahayi shi ya kamata ka bi, ba wadda ba a ma wahayi ba. Ba wadda ba a ma wahayi ba. Sai Allah ya ce,
أوعجبتم أن أنجيناه والذين معه في الفلك وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا قوما عمين.
Kum ala rajulin minkum, ya ce yanzu mamaki kuke ji ta hannun wani mutum a cikin ku. Kasan ɗaya daga cikin dalilan da duk suke kawo ma annaba wannan, ai kai mutum ne, ma naraka illa basharan mislana. Yanzu mai neman gaskiya ya faɗi haka, haka suka yi ta gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wai a turo musu mala'ika ko Allah ya zo da kansa ya musu wa'azi. Awa ajibtum an ja'akum dhikrun min rabbikum ala rajulin minkum, yanzu kwa yi mamaki ku ce ba ku yadda ba, an ja'akum dhikrun min rabbikum, don wa'azi ya zo muku daga Ubangijinku, faɗakarwa ya zo muku daga Ubangijinku, ala rajulin minkum, ta hannun wani mutum daga cikinku, liyunzirakum, kuma don ya gargaɗe ku ne kawai. Shine a farkon suratu Yunus ya ce, a farkon suratu Yunus ya ce, akana linnasi ajaban.
أكان للناس عجبا أن أوحينا إلى رجل منهم أن أنذر الناس وبشر الذين آمنوا أن لهم قدم صدق عند ربهم. قال الكافرون إن هذا لساحر مبين.
Akana linnasi ajaban, Allah ya ce yanzu har abin mamaki ne abin mutane. Yanzu wannan ya kai ma a ce an sanya shi cikin abubuwan mamaki. An auhaina ila rajulin minhum, don mun yi wahayi ma wani mutum daga cikinsu, an anzirin nasa, kuma abin da muka ce mishi ka gargaɗi mutane, wa bashirin ladina amanu, ka yi bishara ma waɗanda suka yi imani, anna lahum qadama sidikin inda rabbihim, akwai tanadi na alkhairi da Allah ya shirya musu. Allah ya ce yanzu wannan akwai abin mamaki a ciki. To daga cikin dalilan da suke ba ma annabawan ba da su bi su ba shine saboda su mutane ne kamar su. Saboda su mutane ne kamar su. Ai maitar su ta fito akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qalu laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim.
القرآن على
Allah ya ce ahum yaqsimuna rahmatar rabbik.
رحمة ربك نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة
Wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukriya.
درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما
Wa qalu, suka ce, laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim. Me yasa ba a saukar da wannan alqur'anin wa ɗaya daga cikin manyan mutanen waɗannan alƙaryu guda biyu ba, Makka ko Ta'if? Laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim, ay laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin azimin min alqaryatayn. Me yasa ba a dubi wani babban mutum a Makka ko a Ta'if aka bashi manzancin ba? Ga su Abu Jahalin, ga su Urwatu ibn Mas'ud al-Thaqafi, ga wani, ga wani. To me yasa ba a bayar ba? Ina dama haushi suke ji don ba su aka ba ba. Haka shi kuma Allah yake. Haka Allah yake. Haka Allah yake. A'lamu haisu yaj'al risalata.
Shi yake duba inda zai sa manzancinsa, shi yake duba inda zai sa falalarsa ya saka. Eh, to ya raka yi? Ai shine ya ce ahum yaqsimuna rahmatar rabbik. Allah ce to su ne suke raba rahamar Allah? Ba su ba ne. Kuɗin ƙasa dai za ku zauna ku kasa yadda kuke so, amma wallahi rahamar Allah ba yadda za ku yi da ita, ba yadda za ku yi da ita. Ahum yaqsimuna rahmatar rabbik. Allah ce su ne suke kasa rahamar Ubangiji? Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum. Allah ce mu muka kasa musu hanyar rayuwarsu a tsakaninsu, hanyar abincinsu. Wa rafa'ana ba'dahum fawqa ba'din darajatin. Allah ce muka daga darajar sashi akan sashi. Liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukriya, don sashi su riƙi lebura daga sashi. Wani sana'arsa wankin mota, in motar ka ta yi ƙura ka kai mishi ya wanke. Wani sana'arsa sauke siminti ko fulawa, ɗan dako ne. Idan an kawo tirelan siminti su sauke, in an kawo tirelan fulawa su sauke. Haka tsarin Allah yake, ba don shi walakantacce ba ne ya sa Allah ya mishi haka. Kai kuma da ka samu damar, ba don kai ɗin wani kayan gabar ba ne aka maka haka. Shi yasa duk wanda kaga ya samu ni'ima, ya samu dama a rayuwa, yana walakanta mutane, bako ne a duniya. Bako ne a duniya. Bako ne a duniya. Wani da kake kallon su haka a zazzaune a cikin anguwa da sauransu da sauransu nan, wallahi shekarun baya kyautan mota yake yi. Haka ne. Saboda haka in dama ce take sa zaka walakanta jama'a, lokaci na nan, lokaci na jiranka.